Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Abinda ake yin kyauta ake yin wauta, duk wanda ya ce ya tsinta kuɗin kintata ya yi radin keta, yana bambanta san zuciya danginta har da mahukunta. Siya ba mai nemanta sai dai mai zaginta, kowai ya ba kyauta rai za ya faranta.
Katalla! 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 Kaga in za ka fito ka fito. Idan kuma ka yi harama, idan ba ka yi harama ba, ni zan yi gaba saboda ina da abin da zan yi idan na tafi.
Baba, wallahi na tafi, wallahi baba ka tafi, wallahi ba zan dinga jin kaurin talauci zan iya da Wallahi, wallahi na tafi, wallahi
Fara. Sun fara.
Ba za ka je ka lalace.
wallahi tallahi na tafi.
Aiki wallahi.
Kaure ni ma in sai motar nan Honda da Civic wallahi.
Wai Honda Civic, abin da ake cewa Honda Civic.
Ha? Ai wallahi na sai Civic.
Ka challa, kar ka yi tafiyan nan. Idan ka yi tafiyan nan ba tare da tsina ba, ba abin da za ka tarar da ka ɓacin rai sai tashi hankali da mummunan aƙiba da za ka samu. Kaji na gaya maka.
To baba, ai an samu nasara rabi yanzu. Tunda an kwararo tawa daga gida.
Me?
To kai ma sai ka cika umarninka makaho ya waiga. Ka kwarara masa tasa mu ɗauki hanya mu fara tafiya.
Haka ne.
Idan za ka iya masa albarka.
Na gode.
In ba kai kuma tawa mata isa sai mu raba ta gida biyu.
Albarkar da iyayenka suka sa ma mu datsa ta bi ka ɗau rabi ka bar rabi.
Saboda haka idan ka kwarara masa albarka, kai ne fa da riba. Dan idan tafiya ta yi daɗi, kar a je a samu abin alheri. Ka zo ka ce a raba da kai. Dan fa ni na ji a jikina za mu samu manyan kuɗaɗe a wannan tafiya.
Za mu ga misali.
Madi,
Na'am?
ƙarya kake yi.
Me za ka mun ne ka matso kusa da ni?
Babana ne baya yi.
Ba abin da zan maka, amma ka sani tun da kwaɗin yaron nan ya zama abokinka ka lalata mun shi. Muna zuwa gona da shi yi mun noma baya gajiya. Muna zuwa isa sabe, muna zuwa ɗebo ruwa. Daga yanzu duk tafiya da za mu yi, daga na ce riƙe mun goron ruwa za mu tafi, ya dinga kunci ki ne na ɓaci rai. Abin da kai mun ka kyauta kenan? Eh.
Ka ji baba ko? Kai da hanyoyin da zaka faɗi harka ta wahala da mugun alkaba'i baba a bakinka ake ji, sai kake lallai sai ka kulla zumunci tsakanin nina da talauci a rasa wanda zai taimaki wani, ni ko kai.
Ka sani ni kake haka?
Na faɗa.
Ni?
Yanzu Madi, in ba zai samun albarka ba, tunda mahaifinka ya sa maka taka, raba ta bi ka ban rabi ka ɗau rabi mu kama hanya mu tafi.
Ka talla kar ku tafi, kar ku tafi, kar ku tafi.
Madi.
To amma tun da maka ne, ni ma zan sai in tsine maka, sai ku ruba tsiniwa gida biyu, kowa ya ɗauki rabi.
A haka ne? To ai kenan.
Ƙwarai kuwa. Haka za ku ce?
Eh mana.
Ka talla! Za ka mutu ɓacin rai. Eh, ka talla! La ilaha, la ilaha. Ba zan ƙara ba, dan ka albarka. La ilaha. Kai, kai. Ka talla!
Sai wata rana baba Na barka sai wata rana ina ma ban kwana. Ni da kai a yau mi baran baran ban kwana.
Sai wata rana mun tafi kenan.
Ban kwana. Ba ka ganewa. Wallahi wallahi, bari gaya ma Madi. In Allah ya taimaka, kaga zan sai gwangwari, zan sai gingimari, in samu shorido biredi mai kyau zan gariya.
An tsaya ne.
Ya? Me?
Wai.
Wa? Wa wai?
Kana nufin wai zan yi tsine ma ɗin?
Babana? Kai! Bari in gaya ma. Babana da kake ganin shi Malam Badamasi ba jahili ba ne. Gogaggen shahararren malami ne, don yanzu in takaita maka zance ma yanzu haka ya ɗaura alwala iya nan ya yi raka'a biyu da zungureren carbinsa iya ja, iya cewa Allah kuma arzuƙuni ɗana fil makalifatul dawowa gida lafiya garo da arziki ba tare da ɓata lokaci ba.
To, Allah ya sa hakan ce take faruwa ɗin yadda ka faɗa. Amma idan ma an tsine ɗin, ina ganin ita albarka ce ta kowa, tsinuwa kuma sai mai ita.
Kamar yaya? Wallahi ita ma tsinuwa ta kowa ce. Ai duk abin da aka yi raba daidai, to komai ya zo haka yake.
To ai shi Ubangiji ya fi rabon abin alheri.
Haka ne.
Baya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba.
In kaga sharri ya ce daga kai ne, alheri daga gare.
To ka gani na samo alheri daga ni.
Eh, ni ma na samu alherin daga kai.
A?
Kaga tun daga nan kar mu zo muna kukan ɗan kwikwiyo. Tun daga nan abun nan namu mu yi shi rai kantu, in Allah ya kawo babban rabo mu ma sai dai ka ji mu a lokal gwalmen.
Ana kuma Allah ya kawo babban rabo a gare ni.
Eh.
Magana ta ƙare. Idan kuma Allah ya sa ka zama shirin shuɗi kuma shikenan mu je.
Ka ji ɗan iska kaucan alƙali ko? Bai bai Allah sarki. Qur'ani mu samu mota gangariya daga nan sai gidan maman Ana. Direba ka dinga yi hankali irin wannan sai ka sa mutane goshin su ya haɗa jini da majina.
A nan za ku sauka ko?
A nan za mu sauka fa, a nan wajen.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Ɗan uwa, ya na kana ta godiya Allah, me ya faru?
Ai ni tun da nake a duniya wannan zaman ne a motar nan a tashin hankali nake wallahi.
Yaƙi aka yi a garin ku?
Me ya faru?
Ga ka kuma da surutun tsiya. Ko ba magana kai ba ka buɗe bakinka, wallahi gani nake kaman an cosa kaina cikin matsayi. Wallahi tun da nake ban taɓa jin baki mai wari irin na gayin nan wallahi.
Kai,
Ka gaya mana magana.
Ka isa ka gaya mana magana, mu za gaya magana.
Za mu ci kai.
Kai, banza, kai isa ka gaya mana magana. Dan iskar ƙarya a marabar hunkuyi na zubar da mata sun ba kuma wallahi zai
Ka kai na In ka isa ka fito daga motar nan.
In ba fasa gilas ɗin nan ba Allah ya na nuna shi sun fi su 60.
Kai yaro!
Ya.
Sai suna da yawa.
An faɗa muku ko akwai abin da za ku.
A me za a yi? Ai mun ɗauka girman iyakai ne. Ashe haka ake tun daga sama har ƙasa.
Wallahi ji cikinsa yadda ka san tankin Yamaha.
Ah!
Dar uba.
Ya haka yi ne.
Shiga mota mu koma, kana bata mana lokaci.
Na ɗauka girman iyakai ne.
Ko kuma in kun isa ku zo ƙauyen ƙwaya ku same mu, dan ba zai yi da yamman nan, ku zo ku mu haɗe wurin.
Dambe.
Same su, ya hau mota mu tafi.
Wallahi wannan umburtai isan cewar ɗan nan ne sai sun haɗa kai sun taimaka a ƙasa.
Sunan wata aljana.
Wai ita.
Sumbuka.
Wa?
Sumbuka.
Dar uba. Wallahi yadda ka san.
Direba, je ka ba su kayan su ware.
Direba ɗauko mana jakan kuɗin mu.
Goma gaba na ma za mu ɗauka. Ai kamar amarya kamar ƙawayenta, ka je ɗan ka nemi yan uwanka.
Ɗan iska ji kansa yadda ka san dutsen zuba.
Direba.
Wallahi kansa yadda ka san zuba.
Direba. Fito mana kayan su dan Allah, su ware wa'annan tsamaye.
Kai mana da kayan mu.
Kayan mu.
Dan mai cin ka duba
Kai ko da ku
Ka fa san kowace kusurwa sai
Jimana, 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 jimana. Wai ka talla. Da gaske ne bakina yana wari ne?
Me yasa duk lokacin da kake magana baka taba tambaya ta me dalilin da nake kau da kai ba sai yanzu? Da sai ka tambayi na cikin motar.
To shi wannan daga baki ne ko daga ciki ne?
Tambayi kanka.
Kana ji na?
Eh.
Ni fa ha. Wayo gajiya.
Me za mu yi?
A bari dan huta. Bari dan huta. Wai. Wace sana'a za mu yi ne? Kaga dai nan gaba kaɗan sai kuma ringin.
Shi wanda ya ƙirƙiro tafiya ai shi yake ƙirƙiro sana'a. Kai. Mutumina na gaji. To ni dai a taƙaice ma wallahi tallahi guzuri na ya ƙare dan naira ta 2,500 suka rage.
Ni kuma 3,200.
Shikenan. Sai a haɗa su a yi maja.
To wace sana'a za mu yi wacce za ta kawo mana 50,000 nan da wata ɗaya?
To mu samu gangariyar gona mu shuka kuɗin mun kuɗin su fito sai mu dinga tsitsigewa.
To.
Tsohon ɓarawo. Ai sai dai in mu faki ido mu tafi gidan 'yan caca ko gidan 'yan karta. Mu buga mu lale, mu cira mu cake mu saki, mu dire kuɗaɗen su fito.
Gama kuma da wannan hannunsa bai faɗa ba fa.
Sai reshe juye da mujiya.
Kamar ya?
Ka ba kanka ansa.
Kuɗi fa suna wahalar samuwa. Yanzu wani yana can a kwance idan ya zauna sai dai kawai ya ɗauka ya duba ya ga an ce miliyan 10 ta shigo a kawun ɗinsa, miliyan 5, ba ma kamar miliyan 10. Wannan lamarin yana bani mamaki.
Yo gashi a radiyo kana ji ana faɗa a birnin tarayya da shari'a biyo baya kama kai ka ji ana maganar shari'a ka kasa kuɓucewa a hannun jami'an tsaro masu bincike.
To, duk wayannan kuma ba an kama su ba.
Eh.
Kai kana yake yi wa ƙazafi.
Haka ne.
To yanzu babban abin da yake damuna wanda kullum sai na yi tunaninsa. A ce yau waye gari miƙe muna cikin tafiya tsinci miliyan 10.
Goma?
Kan bala'i.
Da Buhari ya da bayana.
Miliyan 10. Mai suna miliyan 10.
Shi ne na ce da Buhari ya da bayana.
Da an ga bushasha. Na yi gida da babban ƙofa. Na saka tagogi manya-manya masu gilashi. Bahon wanka. In saka tiles. In saka kujeru ɗirka-ɗirka. In saka shokin. Kadangaru duk su masa mutu.
In mala'ika ya zo ka gaya mai da shokin a gurin.
Kuma babban abin da zai baka mamaki, abin da zai ɗaure ma kai. Ɗan wace, Rahamaniya, Talba ɗan Gwamba gwamnan Gombe, da Masari.
Wanki da guga yake wannan.
Don za su mana biyayya yadda ya kamata saboda. Kuma abin da nake so na kai, zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. Sannan zan sai kujera ƙatotuwan aje ta ƙofar gida. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Daga wannan kuma rana ba wani mahaluki da zai ƙara shiga min gida ko da cikin mu ɗaya da shi, ni nake gaya maka wannan.
Kaga. Madi, kamar muna tare aka tsinci miliyan 10.
Au! Ashe ba muna tare aka tsinta.
Muna tare.
Sai in ƙirga naira wuri na wuga wuri, naira 20,000. In miƙa ma ita ka je ka ɗibi bushasha.
Ka kalli tsabar ido na tantagarya babu miss bare miss Trisha. Muna tare a tsince miliyan 10. A rasa abin da za a kallon a dungure ni da shi sai 10,000 ko 20,000.
Ka raina ne? Karanka ne ya kama?
A wannan ranar za a yi fasalon rarrabewa. Wallahi sai ne maka abin da har ka koma ga izzatu wallahi za ka gane.
To me nufin ka ne wai? In ɗibi kuɗin duka in baka? Ko koya?
Madi.
In ɗauke su in baka duka ko yaya?
Madi. Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin
Ban wayar ba idan ka lokacin da na tsinta.
Tunanina ne bai kai sanda aka tsinci kuɗin ba.
No! Ah! Ni ka daga?
Ka kalli tsabar ido na saboda ka raina ni.
An faɗa.
Haba, haba, haba bayan Allah.
Wallahi
Allah ku saki. Ku bari.
Ba zan yiwu ba.
Ku bari. Eh, dan Allah ku bari. Me ku ba ƙananan yara ba da girman ku ku zo kama juna da faɗa.
Madi ban taɓa tunanin
Kuma da ganin alama cewa ku tare kuke kuma saboda Allah. Haba.
Ban taɓa tunanin kai mutumin banza ba ne. In ba so kake kai mutumin banza, duk tarayyar da muke da kai soyayya ƙarya kake nuna min babban buri a ce ku haɗa kai da talauci ku yaƙe ni ka tsinci miliyan 10. Ka kallon ka ce 20,000 ita ce za ka yi kidaya.
Yaro, yaro.
Miliyan 10 ka tsinta ka ce ita ce za ka yi kidaya. Ba ni?
To ai ni ne na tsinci kuɗin. In na ɗauki 20,000 na baka ban ga abin laifi ba. Illa mai tabbatar maka cewa kai ne ƙaramin mutum sha-sha-sha mai manta kyauta.
Wa?
Wanda yake raina alheri.
Da a ce ba tare muke da kai ba ka tsinci wannan kuɗin miliyan 10 nan kai ko ba na tare da kai a tunanina in ka tsinta ka da kai kidaya kaso miliyan 1 dai ka ce bari ka tuna da ni ka challa kai wallahi bari in gaya ma.
Kai, ina zuwa, ina zuwa. Na duk kuna magana miliyoyi. Ina zuwa. Waye ya ɗauki kuɗin ne?
Madi ne.
Ya ina shi kai kai na shiga cikin lissafi.
Wa?
Na shiga kuma ka duk duniyar nan wallahi ba wanda ya sai shirin cikin wannan lissafin. Yawwa. Maganar ko dai yawwa. Ko dai ku sa cikin lissafi ko kuma na shiga cikin lissafi. Wallahi ko ku saka ni a ciki ko kuma yanzu in kashe ku dukan ku in tafi da kuɗin gaba ɗaya.
Kacalla ya shaƙe ni.
Ka yi masa bayani.
Malami kurin ka ce ina ciki.
Ka bashi ya bayani.
Malami kai.
Ka shiga ciki. Ai kana ma ciki.
Na shiga ko?
Kai alkafura ma kai ka shigo ciki.
Kane kane.
Kana ciki.
Kane kane.
Kana ciki.
Habibi masoyi na. Allah ya maku albarka dan Allah. Mu yaye majuna, mu yaye majuna. Ni ma raina ba dai ya so ba wallahi. Wallahi ba dan raina ya so ba.
Haka ne.
Ba dan raina.
Ba komai, ba komai.
Kai tsaya. Tsaya.
Je mana.
Dan uwana ne, ya za ka raba mu muna tare?
Dan uwanmu ne gaba ɗaya yanzu. Kai. Da
Dan uwana ne muna tare.
Dan uwanmu dai.
Kamar ya dan uwanku.
Ya kake ma haka ne?
Dan uwan tafiya ne.
Abin da mun riga mun haɗa. Mun yarda da juna yanzu.
Ya kai makina.
Amshi. Amshi. Amshi.
Ai dan uwana ne.
Amshi. Amshi. Man turare.
Me?
Bakin shi.
Shi yasa ka ɗauko hula kake kaɗewa.
A iska ina mai bibita ne, iska ne.
Guguwa kake kaɗewa. Kar mu shiga cikin gari. Kanga. Kanga.
Kai, kai, kai.
Madi, eh?
Ba za mu shiga cikin gari ba sai mu samu wuri mu zauna mu raba kuɗin nan. Yawwa. Kuma ni abin da nake so kawai miliyan 3. Ko ku tafi da bakwai ɗin ku biyu ku tafi da miliyan 7 ɗin. Kai a baka uku. Shi kuma wannan bawa Allah da ya tsinta a bar shi da huɗu, ko ba gaskiya ba?
Bawan Allah, gaskiya tsakani da Allah.
Kai. Kana yin wata magana wallahi nan sai dai in kashe ku gaba ɗaya. Ba ku san halin da nake ciki ba. Sai an kashe ku in tafi da kuɗin nan gaba ɗayan su.
Ka ga Madi. Madi, ni kalmar nan ta kisa ce ba na son ji.
Wallahi na riga na yi niyya.
Mu je in mun je ɗauki kuɗin ka bashi in raba mana da kansa.
Mu je.
Eh, in raba mana da kansa.
Kun san mu je mu.
To amma dai abin da nake
Me magana kuɗi kawai.
Yanzu ma wata magana da za a mana na yi.
Ta kuɗi. In ba ta kuɗi ba ce kai ta.
To amma dai tsaya ka ji.
Kamshi mu je da araba kuɗi. Yawa to ya yi tsaya nan. Ko mu je gaba. Mu je roce anyway. Mu je can wurin. Ka taimake ni Alhaji, dan Allah Alhaji. Dan Allah Alhaji, dan Allah a taimaka ma Alhaji. A taimaka ma Alhaji dan girman Allah.
Me zan maka?
A taimaka min.
Maka me?
Zuwa jibi zan kawo kuɗin har gidan kawo man Allah ya yarda.
Ka ga magana banza ka ji ko in ga maka gaskiya baka da kirki, baka da kirki, baka san da ake kirki ba. Na ga maka daga yau zaka bar gidan nan.
Ka bar gidan nan.
Alhaji, Alhaji.
Fadda kuɗi naira gugan wuri har naira 250,000 in sai kuɗin sai gidan in saka ka a ciki. Amma fi sabilillahi ka zo 5,000 ko 10,000 ta gagare ka. Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. In ga gaskiya ba wani tausayi ka ba tausayi ba ne.
Alhaji.
Ƙarya kake yi. Saboda ka ne ka je ka nemi wani gida ka bar gidan nan yau, ka bar gidan daga nan gidan. Duk garin akwai gidaje a garin nan. Akwai masu shiga gidan nan amma na saka ka a ciki. Ka zo kai mana wannan rashin mutuncin ba zan yarda ba.
Alhaji.
Na je gaya maka.
Alhaji, ka tausaya mana. Ka tausaya ma iyali na, ka duba yaran nan Alhaji. Yanzu in ban nan ku ina da mu je kuma Alhaji?
Idan baka bar gidan nan ba zan sa a tumursa saka a wurin nan wallahi. Na gaya maka wallahi na rantsi. Saboda haka ne na gaya maka bar gidan nan.
Alhaji. Alhaji.
Anas.
Alhaji.
Ka kula mu gidana.
Alhaji. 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 Yara Alhaji. A taimaka mana yara Alhaji. Cibiyar yaran tana cikin gidan na Alhaji, a taimaka mana ya Allah. Rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Takan zo ma mutum yadda duk ta ga dama. Gashi wasu na da gidaje 10, wasu na da 20, kai akwai masu gidaje 30, waɗansu ma an ce suna da gidaje 100. Amma yau ga shi wasu za su kwana a waje saboda ba su da kuɗin kama haya, babu kuɗin sayan gida. Allah, Allah kai ne mai bayarwa, Allah kai ne mai anshewa daga wurin waɗanda ke da shi, ka ba waɗanda ba su da shi. Allah, Allah ka azurta mu, ya Allah ka azurta mu.
Haba malam, haba malam. Mutum fa shi yake rufa kansa asiri sannan Allah ya rufa masa asiri. Ragwancinka da san zuciyarka da san banzanka shi ya hana mu har yanzu ba mai gidan kanmu ba. Ka duba abokananka a ƙauyen nan. Duk sun kwaɓa kasa, sun yanka ciyawa, sun yi gidajen kansu, sun sa iyalansu, amma kai baka da wani aiki kullum ka zauna. Sai dai kuɗi zai zo, kuɗi zai zo. Ka taɓa gani a inda mutum yana zaune ya yi arziki? Allah fa yana duba niyyar mutum da kuma yunkurinsa sannan zai azurta shi. Wallahi, wallahi, na gaji. Ba zan zauna a layi ba wallahi, wallahi ba zan zauna a layi ba, gidan mu zan tafi. Ba zan zauna ba wallahi.
Tashi mu je kai ku gidan iyayen nan. Tashi mu je kai gidan iyayen nan. Tashi mu je. Kuma Allah da nan da 'yan kwana 2 zan je in je nan da jibi kai zan nema kuɗin haya in biya. Bayan wata 2 da izinin Allah ni ma yana gina namu gidan mu ma mu shiga maganin matsiyata.
Allah ya sa dai baba na yadda, saboda shi ba yana fama da nashi 'ya'yan.
To ke ba yar shi bace?
To ni yar shi ce, ai ni na fita daga hakkinsa. Wa'annan yaran kuma fa.
Kai yanzu zaki fara yin rashin kuya kenan ko rashin mutunci? To wallahi sai in maida ki a hannunsa din. Kuma in tattare nawa nawa da yara na in ƙara gaba. Ta so mu je, ta so mu je. Wai ke ba za ki so ba ne ba? Ina fa gaya maki. Irin na ya sama sama ya faɗo ya ɓaci wallahi tallahi. Ko ba rashin ya ɓaci wallahi.
To ni ya zan yi da wannan buhu? Ya zan yi da wannan buhu? Ni ba zan iya ɗaukar komai ba, tashi kai.
Do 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 do. Ba ni yaran da ban yaran da
To buhun ya zan yi da su? Ka bani da yaran da ka ji da buhun.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ɗauko ga tukunya can. Wallahi da zikin ɓaci ne ɗauko buhun ashe na da nauyi. Wallahi ban san na rungume ba. Ashe na da nauyi. Muje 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 muje. Aba, in dai rayuwa ce kowa ai ba wanda aka haifa da arziki. Kowa samu ya a duniya, kuma mu ma da ranmu, kuma za ta tafi da. Ba za ku san halin da nake ciki ba ne ba. Saboda haka ya zama wajibi a zo a kawo kuɗin nan a raba su. Ku ban na uku, ku kuma ku ɗauki naku guda 7, miliyan 7. Kuma abin da nake so da ku, ku hanzarta barin duka area garin nan. Saboda idan mutane suka gane cewa ku kuna tare da wasu kuɗi, wallahi tallahi kun shiga uku. Haka kawo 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 nan. Za a raba rabo na fi sabilillahi. Iya biyayya ne muku biyayya.
Kai ni ma fa shage ne. Tsinanne ne ni. Amma ina ka ɗaya. Biyu.
Wannan jakar. Iyaye kaka da kakanni dan wannan jikoki na su LDR baby da sai su gadiyo.
To, shiru, ka kuɗin kai. Kai, ka kuɗi. Ka kuɗi. Ka kuɗi.
Kai, wato mutanen nan ba su da ganewa.
Kai, rabu da
Kai.
Ka tsaya in gaya maka gaskiyar al'amari, kana.
Wallahi karka ce komai a raba kuɗin nan. Karka ce ƙala. Wanda a yi rabo in ba ka ba yanzu lahira ta baki.
To amma
A'a, ana riga na ce sai a raba. Za ku gaya magana banza magana wofi.
Yawwa, ni ma ina ciki kasan nan tsamo tsamo.
Wa innahu min Sulaiman.
Wannan.
Nema?
Bismillahir rahmanir rahim. Ya qul ya laitani kadamta la ya tuwa idza fatal out.
Yayin da ba ya mutu. Na yi addu'a baka ƙone ba, to kai ba aljani ba ne, kuma lokacin mutuwar mu ban yi ba, saboda haka kai ba mala'ika ba ne. Saboda me za ka faɗo daga sama, dir in ba da wannan dalilai ba.
Allah, tsakani da Allah. Tsakani da Allah.
Ni ba ɗan ƙarya ba ne. Kana ji? Wannan akwatin za a raba, ni ma ina da kaso a ciki.
Wai kai me kake nufi? Ba Allah.
Bari in gaya ma na abu ɗaya da
Ina jin ka.
ashe Allah yana sona, alhamdulillah, da na zo nan ƙarƙashin bishiyar na kwanta nake jin yo Allah Rabina, Rabi ashe tana da rabu har yanzu, ashe za mu yi aure da Rabi?
Kai, ina zuwa. Ka koma kan bishiyar ka. Mun riga mun gama kasafi. Zan ɗauki uku, wannan huɗu, wancan. Kai dai zan iya maka kyautar takalmin nan da ke hannuna. Saboda ka gane ce kai.
Ta isa. To ina zuwa, ina zuwa, za a yi ta yanzu ta ƙare.
Tabi.
Dawa.
Ashe idan kuka yi wasa
Eh.
zan ɗaga, ina da wayar salula, zan ɗaga waya in kira jami'an tsaro.
Zo zo zo, mai da wayarka. Mai da. Ka shiga cikin rabo. Dama akwai wata miliyan 1 wanda ba mu san wanda za a ba ba. Aka ɗora ma wannan. To ka yi asarar miliyan ɗinka ɗaya. Kowa uku uku shi a bashi kuɗi. Ku ya haƙuri haka nan. Allah ne ya kawo rabon shi.
Bari in gaya ma na abu ɗaya da baka sani. Na rantse da Allah sai dai a raba wannan kuɗin miliyan 2.5 rabi. Kai ka ɗau miliyan 2.5, shi ya ɗau miliyan 2.5, ne in ɗau miliyan 2.5.
Kai da kake nan sama nawa gare ka?
Eh, ni kwata-kwata abin da yake jikina da kasalula sai wata naira 15.
Eh. To in ba tsinan ne ba aikin fari ba na baki aka baka miliyan 1. Kai in ba shirgi ba ne ba godiya kamata kai ba. Kai
Yo Rabi!
kai wai kai waye kuma daga ina kake?
Ina ruwanka daga garin da nake?
Ka faɗi mana ina kake.
Daga Kacako nake.
To yau za ka gane cewa ruwa ba sa'an sha ruwa ba sa'a kwando ba ne ba.
To shikenan.
Ka jin gama. Kai
Na gane kuranka, so kake ka dawo Rabi asara ko?
Mutanen nan kasa mu samu hanya mu gudu.
Haka ne, mu bi ta baya.
kai
Wayo kunne na! Kunne na!
wai waye
Ringin mahaukaci na mai gari, amana na mai gari ba. Eh, ni ne nan.
Alhamdulillah.
Hatta sa a iyakar garin nan wai an fara tare matafiya, an fara ɗiban musu kuɗi, an fara ɗiban musu dukiyarsu.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi mu ba ɓarayi ba ne. Wallahi kuɗi muka tsinta a nan muke ƙoƙarin rabawa.
Rufe min baki, ɓarawon banza, ɓarawon wofi kawai.
Ranka yarda. Wallahi yaran ne su biyu suka tsinci naira miliyan 10 kuma suka fara dambe za su kashe kansu.
Wa.
Shi ne muke ƙoƙarin mu ɗauki kuɗin mu raba masu su biyu kawai su tafiya su.
Wa.
Miliyan 10.
Miliyan 10 ranka daɗe.
Kai da Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10?
Wa.
Da gaske ne, ni na gan su ras a shimfiɗe a jajjere a cikin akwatin nan.
Miliyan 10.
Wa.
To ranka daɗe, tunda kai ma Allah ya kawo ka, ka shiga cikin rabo.
Wa.
Miliyan 10 mutum biyar, miliyan 2 biyu kowa.
Wa.
Ni in samu miliyan 2, miliyan 2. To ku tashi.
Yawwa.
Ina da Rabi. Za mu je mu nemi ɓoyayyen guri sai mu je mu raba.
Fakat.
Me?
Yalla mai, ina da magana.
Babu wanda zai yi magana sai bayan an raba kuɗin. Ku tashi mu je. Ku tashi.
Ya yi daidai. Ya yi mu je mu je.
Ina muka yi?
Ka biyo mu.
Ku taho, ku yi nan, ku yi nan, ku taho nan. Ku taho, ku taho.
Ku taho. Kuma
Ku taho na ce ku shiga, ku shiga mu je. Ku shiga miliyan 10.
Rabi, kin hana zuciyata tuna komai, Rabi. Idan ina wani abu ba abin da nake tunawa sai ki, hatta idan ina ibada ba wadda take zuwa mun zuciyata sai ke, Rabi.
Kar ka kauce hanya mana. A koda yaushe ina so ka dinga sa mahaliccinka idan kana ibada.
Ai san ki ma ibada ne, Rabi. Mahalicci da ya halicci zuciya shi ya sa ki a cikin zuciyata. Yadda zuciya ba ta da wani sukuni, da mutum yana da sukuni da zuciyarsa da.
Kai! Jami, sai baka da hankali? Sha sha ne kai? Kullum ka zo ƙofar gidan nan sai ka faɗi zuciya zuciya, ka faɗi zuciya fi so 100 a ƙofar gidan nan. Ashe sha sha ne kai? Har ma wacce kana cewa wai ka fi tuna ta a lokacin da kake wa Ubangiji ibada. Ashe ni ban san sakare ne kai? Mahaukaci?
Ya mahaifina, ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne. Wallahi san Rabi ba zai taɓa misaltuwa a cikin zuciyata ba, baba. Kuma duk mutanen karkarar nan, wayyo Allah na, wayyo zuciyata, kallon mahaukaci suke mun, baba.
A Allah da iko yake. Yau ka gani ina yau ina ga sharokan a ƙauye.
Wallahi na fi
A ka tabbata mahaukaci. Mahaukaci ne kai. Duk garin nan ba wanda bai san ka kai mahaukaci ba ne, ba ka da ko kwabo ko sisi ba ka da shi a cikin aljihunka, kullum kana ƙofar gida wai kana neman aure. A ba su mahaukaci ba ne sai yau kai.
Allah ya hoci ran mahaifina, ni kullum ina ƙasa.
Kada shi Allah, tai tsaye.
Eh baba.
Tai tsaye. Laila Majanun, kakka sa in zazzagi shugaban soyayyar duk duniya. Idan tausasa harshe shine abin da kake. Ni kuma a ƙauyen nan kowa ya sani kan faɗan baƙar magana. Yanzu sai in ƙasa ƙasa da kai in gaya ma baƙar magana da har ka mutu ba za ka manta da ita ba. Eh? Ce shi. Shi ya mana. Ba za ka shi za ka shiga ne? Kin da ke soyayya kin makala wani wanda ba shi da ko sisi sai tarin magana ba abin da ya sani.
Baba, magana jari ce. Dan Allah baba ina roƙonka. Kar a daki Rabi a gabana saboda in an dake ta zan iya mutuwa. Ni na yarda duk dukan da za a mata amun dubinsa baba. Saboda Allah ya mallaka min Rabi baba.
Kai sata ganin ka a ƙofar gidan nan. Kuma nan da wata guda zan yi wa ƴata miji.
Wayo zan mutu.
Ka mutu. Ka mutu na ce.
Zan mutu.
Mutu.
Baba, idan baka bani ita ba ko baba, zan iya mutuwa baba.
Ka mutu.
Mutu.
Ka mutu. Kuma ina gaya maka nan da wata guda zan yi wa Rabi aure.
Eh baba, wallahi baba har zuciyata baba zan mutu.
Ka mutu na ce. Ka mutu.
Wayo baba.
An zo an ga bani mutuwa.
Baba Rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na mutanen ƙauyen na an ci amana. Wayo Rabi. Wayo Allah, wayo Allah. A rayuwa sun fi fifita kuɗi da komai, kuma a halin gaskiya so shine gaba da kuɗi. Eh? Ba damuwa wallahi ina son ki Rabi. Ina son ki Rabi, zan so in mutu tare da ki. Duk duniya ba wadda na fi so irin Rabi.
Wallahi Allah ya baka Rabi.
Allah sarki yaro. Allah sarki. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yo Allah. Sai dai gashi ban da kokobo. Kuma ni ba ɗan ƙarya ba ne. Kana ji? Zan so in ma abin da iyayena suke mu ma addu'a ita kaɗai ce. Ubangiji Allah ya sa yanda ka mun addu'an nan, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ɗau hanya yaro. Rayuwa ba Rabi ba rayuwa ba ce. Allah ka azurta ni da Rabi, Allah ka bar Rabi. Mutane sai faɗa su. Sannunku, Rabi ta wuce ni kaɗai. Kuna ji? Kun shaida? Ku faɗa mu ji. Ku faɗa in ji. Dan Allah.
Eh baba.
Bacci me kai yana?
Ba komai baba. Daman ba wani abu ba ne, kawai ina kwance ne ina ta sake-sake. Ƙasa ita rayuwa sai da sake-sake. Ba wani abu nake tuna ba a zuciyata illa Rabi. Shi ne nake so a taimaka a je a tambayo min aurenta. In ba haka ba baba, zan iya sheƙa barzamu. Ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne baba.
To ka mutu mana, an ka mutu sai me? An yi wala mutu ka hutu ta gona. In ka mutu na huta. Me amfanin ka? Mahaukaci shi ne ka kwanta kana bacci, kai baka saka nemo ba. Ba ka mai taurin sisi. Sai ka zo kai bacci ba ka da kai shi kenan, kai daga zuciya sai Rabi shi ne kawai zancen ka. To bari ka je ga maka. Baban Rabi mun gaba shi ya sai mana a kasuwa. Mun yi rigima, ka san shi wawa ne. Ni kuma zuciya gari ne. Mun yi baran baran da shi, abin da shi a gaya maka, kar ka sake taka ƙofa gidansa. Idan ku ba zuwa sai na ka yi sadaki ba kai ba.
Me ka ce baba? Haba baba, haba. Bayan me kai ka faɗa da baban Rabi bayan ka riga ka san abin da zai haifar? Haba, ni ka cuce ni wallahi ba.
Kai ba ne. Da kai da Rabi. Har abada ba kai ba Rabi. Kai yanzu kai ba ka da ko sisi, ni ba ni da shi, ba ni shi. Kai za ka je ga maka. Yanzu kuɗi shine komai. Duk abin da ka samu na rayuwa na alheri sai da kuɗi. Shi kansa auren kake nema sai da kuɗi, muhalli, abun hawa, ba abin da zaka nema sai kai kuɗi. Kuma shi ne ka sai amma sa kai. Sha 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 muka mahaukaci.
Shikenan. Baba.
Me?
Ni kawai na yanke shawara zan shiga duniya kawai.
To shi ke ɗan kuwa, in har zaka dawo, Allah ya dawo da kai lafiya. In kuma zaka dawo ba, a can ka shika, Allah ya ji kanka Ubale.
Haka zaka ce?
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Haka zaka ce?
Wallahi haka nace.
Ki daina kuka Rabi. Zan shiga duniya. Zan je in nemo kuɗin aurenmu, kar ki manta da ni.
Ba zan taɓa mantawa da kai ba Ubale. Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Ya tattabarar zuciyata. Kar ki manta da ni. Ki jira ni. Kuma ba zan taɓa cire ki a raina ba.
Hayya! Abin da ka talauci Ubale. Da za ka ji ka dumu-dumu cikin kuɗi, Rabin ma manta da za ka yi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, wa da cewa ya ke tattabar zuciyata. Kai, zo ki wuce ki tafi gida. Zo ki wuce mana.
A baba!
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ke ma ƙarya yake, da za ki ji ki a gidan wani attajiri kina cin abinci mai daɗi, kina goge baki da cinyar kaza ko cinyar ɗawisu, manta za ki da shi. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi.
Baba, ni ina gaya ma koyaushe, ni ba ɗan ƙarya ba ne. Ubale ne baba.
Ubalan? Ko baka ji ba?
A'a, wata rana dai za ka kira ni Alhaji. Allah ya.
A wani garin?
A nan garin.
Amma ba a nan unguwar ba. Za ka tafi ko kuwa? Ye? Ɗan can banza, wai a kira ka Alhaji? A ina zan kira ka Alhaji? Wai sai za ka yi kuɗin? Ka hanya ne sakat! Ba shi da ba sa ɗaɗa. In sake jin ka sake zuwa ƙofar gidan nan, sai na buge ka da sandan nan.
Wallahi yallaɓai, wani babban al'amari ne yake faruwa a bayan gari.
Yaya labari wasu hala wani babban ɗan siyasan kaga ya taho, ka ce in yi shiri.
Ranka shi daɗe. 'Yan siyasa idan suka zo ai ba sa ba da abin da ya fi 50,000 ko 100,000. Sarkin yaƙi yana can tare da wasu baƙin matafiya sun tsinci naira miliyan 10.
Kai!
Kuɗin suna nan a cikin akwati jibge, suna nan suna niyyar rabawa.
Kai!
Wallahi.
Kai, haba, ƙarya kake dan kai matsiyaci. Kai ka san kuɗi kuwa? Kai, miliyan 10 fa kuɗi ne ba. Bari in gaya maka, miliyan 1 100,000 su 10 shine fa miliyan 1. Kana nufin akai ta ruɓanyawa akai ta har sai da aka tada miliyan 10?
Wallahi kuɗin suna nan cike da akwati. Allah ne kaɗai ya san inda suka samu kuɗin nan.
Miliyan 10.
Wallahi miliyan 10.
A bayan gari?
A bayan gari sai
Ya isa. In ji dai babu wanda ya ga kayo gidana? Ba wanda ya sani. Shiga gidan, shiga, shiga, fito min da babur. Babur ɗina.
Baka da fitowa.
Yawwa.
Allah ya baka nasara.
To. Kai da ka ta Allah. Yau ni zan tuka babur ɗin da kaina. Ka ji na gaya maka.
Ranka daɗe. Ai ni nake tukawa duk inda za mu je in kai ka.
To yau haka na ga dama. Da kaina zan tuka.
Allah ya baka yau rai. A bar direban ya tuka mana.
Kai sha maki.
Ranka
Na ce yau da kaina zan tuka. Haka nake so kuma haka zan yi. Kun ji na gaya muku. Zan dan yi dan tattaki. Zan fita bayan gari. Kada wani shege ya sake ya biyo ni. Kun ji na gaya muku. Idan kuma wani ya sake ya biyo ni bayan gari, to idan na dawo sai na, idan mai rawani ne sai na tuɓe shi. Idan kuma zindiki ne dan iskan gari, wallahi zai za mu cakuɗa da shi.
Allah ya baka nasara.
Ta damu da bashi.
A da lafiya.
Yau.
Akwai wani kulumboto duk yadda aka yi da mai gari ya hanga.
Ba shakka.
Akwai kulumboto.
Bari su dawo.
In ka ga yana wannan azarbabin baya son mu gan abin da ke faruwa. Akwai kulumboto a ciki. To a jima ma jima gani.
Ma jima gani.
Mu tafi zagi mu je.
Ga kai shi tun mutuwa kakar yaye yaƙi sai barde yaƙi sai barde.
Cire min wando na an kama ruwa.
Na cire mata wando. Yaƙi sai barde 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 da kumi mai sarakai nama. Ina mu kullun zan tsirma wa mutum dalma aka. Ina mu kullun akwatin.
Ina mu kulli yake?
Ina mu kullun akwatin.
Sauri.
Yawwa. Sannan ku dai ji dai ba ni ina sanda ina mulki ba ni sanda. Yawwa, masha Allah. Masha Allah.
Ai dama jira
In ji dai ba a raba kuɗin ba.
Dama jira nake yi in gaya maka. Kuma jira nake yi duk abin da aka yi babu abin da zan ɓoye maka, zan gaya maka gaskiya.
Kai gafara can munafikin banza munafikin gobe. Yanzu sarkin yaƙi a tsinci irin wannan a samu alkhairin nan a cikin ƙasata, amma ka kasa sanar da ni sai da in ji can a matan labuda.
Ina?
Ye?
Na daɗe yana.
Nawa ne dashin da gaske ne miliyan 10 ce?
Miliyan 10 ce cir cif tana nan a shishirye. Ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne, ba na ƙarya. Tana nan a shishirye.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. Haka ake so. Wato yanzu ta so sai mu je ka ɗauko akwatin. Za mu je da ku gidana yanzu. Ko ba haka ba ni ne mai garin. Saboda duk yadda aka yi kuɗin nan na wasu Fulani ne. Akwai wasu Fulani da suka sai da shanu wajen guda 70 kwanan nan. To barayi sun bi su cikin dajin nan. Dajin nan bai da kyau.
Ayya.
Nan aka bi su aka ƙwace kuɗin. To kun san Fulani su kuma. To duk yadda aka yi sun kewaya musu kumbura ciki. To shine barayi sai suka mutu sai suka bar kuɗin. Eh, amma Allah da za mu nemo masu su.
To tun da haka ne ana ina da nambar hukuma.
Kai
Bari in danna in gaya musu. Eh.
Hukuma, akwai hukumar da ta wuce nan? Baka san wa yake gaban ka ba ne ne? Aje hukuma, aje ja'iri. A'a, to dan menene ne za a ƙwace kuɗi, a kwato kuɗi a hannun barayi sannan kuma a maida abin duk magana ba iri ɗaya bace haka kira wani? A'a, hukuma ce fa a gaban ka. Da ku ta tashi mu tafi. Ina wani tsinci akwatin? Mu je fada ta.
An kai daɗe gaskiyar magana ita
Kai! Yaya ana magana? Babu wanda zai sake magana. Duk in akwai mai wata magana sai an je fada a karaga ta za a yi magana. Kai ka tsinto, kai zo da akwatin? Kawo shi nan. Yanzu ya koma. Kai kai! Kawo shi nan.
Allah
Kama mun, kama mun, kama mun. Rike mun sanda kai ci ci damun da Allah.
Me?
Yawwa. Kai ka taho da mashin din.
An gama.
Ko kuma ku zo mu je fada. Kai ka taho da mashin din.
Hattara Hattara dan tsumuma.
Har da sandar. Kai shamaki.
Saukewa lafiya.
Cire hannunka. Ina wakilai.
Gannan.
Kama kama.
Kuka dora masa wannan kayan ku?
Kai ba komai ba komai ba komai.
Ba komai shamaki. Ba na son ku ne nan ko? Yawwa, to ku ɗan yi haƙuri. Yawwa, ku yi haƙuri, zan shiga da cikin gida in kai su wa'annan yara su samu abinci su ci. In ya so idan na fito za a yi kaso, kowa mai rabo za a bashi kasansa.
Haka ne.
Eh, ba za a cuci kowa ba. Kai kuma to Allah kai haƙuri, kar ka kira wayar nan saboda bai da wani amfani.
To,
Kuna ina? Allah baka warai.
Kai ka ce wannan kuɗin na wasu Fulani ne da suka
Ta ya ku ne Fulani. Dukkan mu nan ba Fulani ba ne.
Yau.
In aka juya aka juya, wai ba Fulani.
Yawa! Yawa! Yawa!
Ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne, ranka ya daɗe. Allah ya kama.
Ku jira ina.
Allah ya taimake ka, ranka ya
Kai da kai.
Ranka dai, wai har cikin gida?
Na Kai, kai.
Kai, kai, ya ne? Ya ne da Allah?
Wai wannan, wai kai, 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 wannan kurma ne.
Tare muke.
Kai.
Tare muke, ranka.
A wace yana jin magana ga yayi zubin kura.
Tsuntan mu yayi.
Kai, jira mu dole da annabi.
Jira su mana.
Kai, jira. Jira. Kai ma dogari ka jira.
Dan mai mutuwar zuciya, ka jira mu a nan. Dan mai mutuwar zuciya. A haka zaka kare.
Fito lafiya. Kai yaka.
A fito lafiya, ranka ya daɗe.
Mun sa matan duka girgijen. Na gode.
Kada ku ɗan buɗe maganar nan wasu su ci su ma su shigo cikin abin nan. Kuna neman ku daga wannan maganar.
Dogari.
Babu su fa.
Ba to ai ba su san komai ba, kuma kuna so su ku saka yadda za su sani.
Shigo, ku shigo. Ga.
Allah ya taimake ka.
Bismillah. Kar ku daina tsora masa wannan akwatin nauyi, a sauke wannan jadda. A sauke jadda daga ƙasa. Sashi daga fice.
Ka taimake mu.
Wato ai ni ma kun taimakawa wannan garin. Saboda a tarihi na wannan gari ba a taɓa yin baki irin ku ba. Saboda shi a tarihin wannan gari duk wani shege da kaga ya zo garin nan to ne ma ya zo yi. Amma sai gashi ku da arzikinku kuka shigo garin. To wannan abu ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Miliyan 10 taɓija. Kaga in Allah ya taimake ni, ni ma sai in samu in canja wannan ɗan babur ɗin da na fita ran gaji da shi. To in Allah ya taimake ni kwanan nan sai kaga na canza shi.
Allah ya baka yawan rai.
Allah shi ba mu yawan rai baki da.
Amma fa gaskiyar al'amari.
Kaga, ai na san yadda za a yi. Na kuka san fa daban ne. Wallahi ba zan haɗa ku ba, ba ai da hankali na. Wallahi ba zan haɗa ku da waɗancan ba. Wai me isa kuka ga na hana waɗancan ɗin masu shigo, na keɓe su?
To ai.
Ku na kuka san daban ne. Sai na san ya ware muku ɗaku na daban. Ko ba haka ba ne? Ai ba zan haɗa ku ba.
Ɗan kai daɗe. Ba fa haka.
Haka za a yi. Abadu Allah da Allah. Wai me yasa kuke ruwan nan? Kaga. Yadda ka ji ɗin nan haka za a yi. Yadda ka ji ɗin nan haka za a yi. To ko ba haka ba? Inda dai Allah ya sa na shigo da ku ciki. Ku samu ku zauna ku huta. Ni kuma yanzu zan fita a nemo muku abinci a kawo muku. Kaji kuke so ko zabbi ko tinkiya kuke so a bankare a zo muku da ita ga sassa sai ku.
Ni kajin nake so.
Kaji ko?
Eh.
Masha Allah.
Ni na fi son zabuwa.
Da mai ran kwalba.
Zabo.
Ta fi kama da ni.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Bakin zaka kalla.
Eh, ai to an haka ne wannan kai kajin kaza tura ya kamata a nemo.
A ta gida.
A to ai ita ce zubin ka.
Eh, haka ne.
Zubin ka. Ai zumbutun kuɗi.
Da mai ran kwalba.
Eh. Kai, sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa.
Kuma ba dan dai kar a ce mun kauce hanya ba, ai da mun karya alƙalami.
Ga gabas ko? Ya ma malam ya koma mana nan wai nawaitu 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 nawaitu.
Kai! Kai! Ina? Mun isa nan.
Mai gida lafiya? Me taimaka kazan nan?
Ke, ban san shashen cikin ji. To baki zan yankawa. Baki ji an ce bakonka annabinka ba? Baki san cewa duk mai kyautatawa baki a lahira aljanna gida ake bashi fankace ce ba?
To tun da ake baki, ban taba ganin kayan ka kaza a gidan nan ba. To amma da ya suke samu?
Ai kuma sai ki. Alaikum assalam.
Allah taimake ka lafiya.
Kai. Dogari.
Allah ƙara ma lafiya.
Kai ba san shashanci dole ba. Ah, ka san an ce bakonka annabinka. Kaza ce nake so in kama. Ina so in sauƙi baki da ita ne.
Kaza?
Eh.
Allah taimake ka. Ai wannan abin aikin mu ne. Mu ya kamata mu aikin wahala ai gaba muka bashi ba baya ba.
Daga baya kenan.
Yi maza da Allah to akwai farin nan ta shiga nan. Kai maza ka kama da ita. Akwai zakaru guda biyu ka yanka kamar guda uku.
Allah ya ƙara ma lafiya. Gyara! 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 Gyara ki!
To ai maza do Allah.
An gama.
Farin nan ta shiga nan.
An gama.
Ai maza.
Gyara!
Yawwa.
Gyara!
Gaba. Kaga ai abun da kuma sai ai magana ta abun nan.
A'a, ranka ya daɗe, na ce zan yi magana da kai.
To magana da ni a kawo min kaza tukuna man ana so a magana da ni. Wallahi ki kiyaye ni ki ji na gaya muku. Kuma idan ka zan nan ba.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Dariya.
Subhanallah, subhanallah.
No. Raka wadi. Mali. Wallahi sai yanzu na fara ganin ribar tafiyar nan.
Kamar yadda za ka ga faɗuwar ta nan ba da jimawa ba.
Ha?
Ai da lokacin da gaskiya ta bayyana. Gaskiya tana bayyana jikin ta kawai zai la'asar. Dan tabbas sai mun yi aman abin da muka ci.
Ya Allah ka taya mu rufa rufar wannan abu.
Haka, ayyo ya su ba. Sannan an ka ce asiri ya tonu. Wannan rabajan ina za mu sha?
Banda gidan su wance da yaɗi da an ji kunya.
Assalamu alaikum.
Allah ya baka yawan rai.
Iya?
Yan arziki irin albarka. Eh, sannan ku da himma. Masha Allah. To, ga hurace nan na kawo muku. Wallahi ɗazu aka kawo min kindirman daga wata riga nan cikin ƙauyukan da ke gefen garin nan. Wallahi kamar isha a wannan lokacin. To ashe Allah ya nufa ta baki ce. Allah ya rufe zan ku zan samu ladan ku ne shi zan yi.
Martaba. Allah ya ƙara maka daraja. Irin ku a 'yan aljanna ma kalilan ne.
To bismillah. Ga furta kai sannu. Sannu. Kai sannu ku da ƙoƙari.
Kusan bahillaci sai da hura. Bahillaci ya zauna bai sha hura ba.
Na. Allah sarki nan kai daɗe. Kana yin matuƙar ƙoƙari wajen taimakawa baƙi da kuma tausaya musu da kuma yi musu ababen alkhairi.
Allahu akbar. Ai ni ka gani nan? Wallahi in dai akan bako ne zan iya kwana da yunwa tabbatar da bako na ya ci abinci. Baka ji an ce bakonka annabinka ba? Eh? Allahu akbar. Wato kuma kawai kawai sai kuka ga kuɗi a gaban ku. Allahu akbar. Kai jama'a. Idan kun karasa sai ku fito daga fada ku sha iska.
An gama.
Allah ya saka ma da alheri. Wallahi mai gari
albarka ta zafi.
Samun irin ku tiya mai LD kalilan.
Ko da za mu faɗi gaskiya. Idan ya zama dole sai an faɗi gaskiya. To fa za a tatar za ta ni.
Ka faɗi gaskiya magu ne izo gunka. A kai ba magu ba ne izo gunka bare a ce sai ka faɗi yadda zance. Kai dai bakin ka bakun.
Wannan ɗoliyarka.
Saboda haka tarihi mu kullum muna bibiyarsa. Wannan gari tun da aka kafa shi kakanninmu ma sun shaida mana
A cikin tarihi cewar kowa da ka gani yana shigowa garin nan, kowa da irin arzikin da yake zuwa da shi wannan garin. Wasu su zo da tarin arziki, wasu su zo da dabbobi, wasu su zo da kai, wasu ma da tsiya suke zuwa garin nan, wasu kuma barayi ne, yan fashi ne, haka kawai suke fadowa garin nan kuma su zo su yi sata su tsakuri dan abin da suka tsakura kuma su juya su tafiye su.
Kowace amarya dai da irin kalan ƙashin.
Yawa yawa. Waɗannan yara da baƙi da na yi, to Allah ya muku albarka.
Amin.
A sannan ku da zuwa. Yawwa, lafiya lafiya. Ba komai, ba komai, ba komai. Yawwa, lafiya kalau, lafiya lau. To Allah ya muku albarka.
Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Ita dai zuciya da kake ganin ta tana karkata zuwa gun da ta fi muradi ne. To, amma kuma ita wata zuciyar tana zuwa gun da dai take da kwaɗayi da san abin hannun wasu.
Ka dalla ka rufe baki gaji. Haba! Gaba ɗayan ku zan zo yanzu za a sallame ku, kowa ya kama hanyar garin su.
Ranka daɗe, ai waɗannan tare muke kuma tare za mu koma ranka daɗe.
Dawa.
Da su ɗin guda biyu na tare muke kuma tare su za mu koma ranka daɗe.
Kai mahaukacin ina ne ne? Waɗannan ai ƴan su ai su sun zo gida. Ai gida suka zo. Yanzu haka da za a bi ni akwai wannan ma ya kama da wani kaka.
Haka ne.
Idan ka bibiya wannan da wannan ko ina jin ko marigayi da ya tafi da ganin irin hancin su da bakin ɗaya sai wasu ɗin da suke shagirere haka ɗin nan irin su ɗaya da wannan da wannan. Duk inda ka bibiya cibiyarsa tana garin nan. Ai yan gida, ai gida kuka zo. Ku saki jikin ku miƙe ƙahu, gida kuka zo. Eh.
Kanka dai ƴan uwanka ne kenan?
Eh, yan asali yan uwana ne. Eh, yan uwana ne. Ai sun daɗe ne ba su zo. Zan ɗan shiga daga ciki na, ciki na yana murɗa. Eh, kai ku zauna akan kujera ta ku yi mulki. Ku zagi uban kowa duk wanda kuka ga dama. Eh, na ni na faɗa. Kai, shamaki. Hankalin mai saran ka ba koma garina. Ku zagi uban mutum ko wane ne. Ku yi komai ba a komai. Ku yanke hukunci duk wanda ya ce bai yadda ba. Idan na fito in ma kuna ji ko da cune haka ku nuna shi haka ku cuna min shi haka ku ga yadda za mu kwashe da shi.
Godiya muke ranka daɗe. Godiya muke.
Zan kewaya, zan kewaya. Na ba komai, ai kai kama da kaka ne. Eh, haka yake yadda ganka shirin ɗin nan rim dindin haka ba ga kaman ba tsari, shi ma ba tsari da riƙa kaka ba tsari da riƙa ce masa. Eh, zan shiga in kewaya.
Lafiya.
Bayan zaka bi ni?
A fito lafiya.
Lafiya.
A sarkin yaƙi, a nemo mana ruwa.
Idan na kifa.
Jikin ta ƙaure la'asar.
Idan na karuwan ka shafa.
Ka cika umarni.
Kai, ina shamaki?
Eh, ƴaƴan baki? Ƴaƴan baki.
Shamaki.
Na'am.
Kewaya gona mai kyau a karyo mana rake kamar kai bakwai.
Gonan mai garin ko?
Sarkin fada.
Ƴaƴan baki.
A kora ɓaci tana da hurumin aikenka yau saboda ka ga matsayin da ta taka. A nemo mana 'yan matan kaji uku.
Kai, zaki.
An baki.
Me?
Ranku shi daɗe.
Yawa, madalla. Zagi?
Ina jin ka.
Ka zo kai ta siɗe ƙafa ta zagi. Saboda na ga duk ta kaushi.
To, ku kuma masu jiran banza ta waɗa ɗiba sai ku karanci abin da duniya take ciki. Ba na fa abin ya zama na namu na namu.
Madi, abin da yake tayar min da hankali. Ta bakin mai martaba da ya ce akwai 'yan alaba ku mu samu. Ba ka da ramin kanka kuma ba ka ƙoƙarin gina ramin kanka. Amma ƙoƙari kake kullum in wani gina kai surgugub.
An zama macizai.
An zama macizai.
Ina da magana.
Kai.
Ina da magana. Da Allah ina so ina roƙon arziki ɗaya zan je in kawo muku ruwa. Amma idan an sallame mu saboda ni ne sarkin yaƙin garin nan kada wani abu ya cuce ku. Ku gaya mun ta inda za ku bi dan Allah da Annabi.
Saboda tsaro.
Ina zuwa.
Kai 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 yaro. Shigo shigo ba zurfin naka har ta kai nan.
Kai
Shigo shigo ba zurfin.
Barka da aiki.
Kai. Kai. Uban wa shigo da kai gidana? Ban wa shigo da kai ɗakin nan?
Ba kuwa ranka dai. Ka yi haƙuri. A lokacin da ka tashi ɗin nan to duka zukatanmu ba su aminta da kai ba. To kuma lokacin da ka tashi za ka zaga shi ne wani ɗan dabara ne kamar zan je ne fitsari. Shi ne na haura ta katanga. Sai na zo na ga me kake yi ranka ya daɗe.
Kai. Ashe kai tsohon ɓarawo ne? Ka hauro min ta katanga? To ko kai ɗan gidan uban wane yau sai na sa yau ɗin nan a kurkuku za ku. Wa alaikum salam.
Dama ka san mun gaji. To mun yi kayi mana maganin yunwa, yanzu bacci muke ji shine za mu yi maganin shi shi ma.
Kaga muna farkawa sai mai gari ya zo da dambun nama da madara mu dan murtali.
To, ai duk abin da kuke so za ku samu. Ku yanzu ku kwanta ku yi bacci. Yanzu ni zan fita sai a nemi wata akuya ko tunkiya kuma wani rago zan da duba cikin dabbobin sai a kama a yanka muku. In Allah ya so ya yarda, kafin ku farka daga bacci da yamman nan za ku tarar da gyararren kilishi har da wata gyararren madara da ma ɗan lemun kwalba sai ku ɗan tattausa.
Kai! Kai yaro! Na kibo! Na kibo!
Sannan ku da gajiya.
Ni kuma faranka rai. Ni ba ɗan ƙarya ba ne, ko baka sani ba. Kuma duk duniya ni Ubale na Rabi ba zan taɓa aminta da kai ba. Ko ba gane ba.
Ka fitar da fita mu shiga Allah.
In je ina. Nuna.
Mutumin banza kai. Kar ka sake shigo min gida mutumin banza mutumin banza. A'a! Idan kuma ka sake kai min renin wayo, billahi da zan sa dogari su dubur mu saka. Banza mutumin wofi. Sai ka ce kai ka tsinci kuɗin da za ka zo ka fi kowa damuwa da al'amarin nan? Ka kiyaye ni fa.
Allah ya ƙara ma rai. Ni ba ɗan ƙarya ba ne. Ko baka san labari na ba ne. Ni ne nan Ubale na Rabi. Bawan Allah nan mai soyayya da santaleliyar yarinyar nan. Wanda soyayyarta ya hana zuciyarsa sukuni, ya kasa mallakarta saboda masu gidan rana. Idan aka yi kasan nan, aka bani rabona, zan ba zama ƙauyenmu a guje in je in kai sadakin Rabi, sannan in duba mana wani ɗaki matsiyacin ko ciki da falo ne, in zuba mana kayan alatu, in ɗan nemi ɗan TV ɗan ƙarami da ɗan rediyo in ajiye mana. Sai mu fara rayuwar aurenmu ko ya ka gani ranka ya daɗe, daidai gwargwado zan zuba mana kayan abinci a sto, sannan kuma in je in gyara mana rayuwar aurenmu. Na fi kowa damuwa da kuɗin nan saboda ina son Rabi. Sannan kuma idan ba a bani kasona ba, wallahi wallahi ka ji na rantse sai na nemi fetur na ƙona kuɗin, kai ba kuɗin ba ma duk ƙauyen nan sai na ƙona shi, na gaya ma ranka ya daɗe. Kuma na gaya ma ni ba ɗan ƙarya ba ne, koyaushe ina faɗan wannan abun.
Kai, kai. Na gani, na gani, na gani.
To shi kenan, shi kenan.
Ai ban san da zarari nake tare da shi ba.
Eh, akan Rabi ne, Rabi ne, wallahi Rabi ce.
Eh, ai ban san da zarari nake tare da shi ba. Allah shi kyauta.
Amin,
Eh, mu je za a raba kowa za a ba ka san.
amin. Kuma ka yadda ni ba ɗan ƙarya ba ne?
Eh, mu je. Kadde ka yo ko dan menene mu. Saboda haka mu mune maka fatan alkhairi. Kuma mune maka addu'a Allah ya sauke ka lafiya.
Amin.
Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin ranka ya daɗe.
Kai, kai, ka ku tashi gaba bakin arziki ku ba su guri kai ba su da Allah
Dan maka.
A bakin arziki ma za ka ba su. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Sannan ku da himma. Sannan ku da himma. Yaya kuka ji dambun nama?
Ai Allah ya baka yaware wannan dambun naman yadda yake da laushin nan idan ka zuba shi a baki yawu kawai zai wuce da shi ba sai ka sa ruwa ba. Libis, libis.
Ai ita duniya dama haka take. Don mutumin da ya zo da alkhairi tilas shi ma ya mashi abin arziki. Eh, eh, wallahi.
Mahadi, wa nake gani kamar kai Kacalla ne ko wannan?
Ni ne. Ni ne.
Mu ne nan.
Mahadi?
Baba da Asabe?
Baba na Asabe.
Kun san shi ne?
Wa garin mu Garin mu ɗaya da shi.
Faran sani.
Shi wannan ɗin? Ikon Allah. Ikon Allah. Shi ma kuma kun ga sai gashi sai aka haɗe. Shi ma akan hanya yake. Eh, zai tafi can garin nan.
Mahadi, kai Kacalla, ya aka yi na ganku a hannun damar mai gari? Yaushe kuka baro gida? Me ya faru da ku haka?
Kai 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 malam, kai tashi kai tafi ka Allah. Maza tafi ka tafi ta koma wuce ka tafi can garin naku. In ka je ka je ka gaida iyayensa ka ce ka baro ƴaƴansa suna nan cikin ƙoshin lafiya, suna hannun arziki, suna kyakkyawan hannu, suna kuma cikin ƙoshin lafiya. Su ma nan ba da daɗewa ba za su taho. Kuma kai kama yi musu albishir za su zo da kayan alheri, za su zo da su. Tashi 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 maza ka tafi.
Allah sarki Baba Dan Asabe. Yanzu gida zaka tafi kenan. Kaga na samu arziki a wannan tafiyar. Ai da na baka ko wani abu ne ka kai wa gida.
Wallahi kai kuma Allah to kana wannan magana. Kana da ni din ne har za ka yi wannan magana? Ai duk abin da kake so a bayar sai a bayar ka kai musu. Kai ma har da naka iyayen. Duk abin da kuke so sai a bayar. Nawa kuke so ku kai musu?
A'a.
Mata ya
Wanda za a bawa ina ruwansa da waya gutsuri nan.
Ko?
Duk wanda aka sanwa ba shi ba mai gutsuri nan.
To amma shi kun yadda da shi bakon ku?
Babban mutum.
Wa? Wannan? Ranka ya daɗe.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki saba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin al'umma? Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film. Story, Aisha Tijani. Screenplay, Nasir Alkanawi. Associate Director, Ahmad A. Bifa. Bilkisu.
By the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka mun, taimaka mun, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.